Allah sarki rayuwa! Yanzu waɗannan yaran guda huɗu, maza biyu mata biyu, su ne yaran da Marigayiya Ummul Khairi ta bari wadda aka ƙona a Marabar Jos. Allah ya ji ƙanta da rahama.
Walau bi shaɗari kalima, ko da da rabin kalma ne, ba cewa ya ku kashe shi ba, ya ce ku ka rabin kalma, zai zo ranar tashin alkiyama an rubuta a fuskar shi wannan mutum da ya babbe ne daga samun rahamar Ubangiji. Rabin kalmar kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana tawafi a ɗakin Ka'aba, ya ce Ka'aba kina da girma, kina da kima, kina da jini, kina da haiba, kina da daraja a gurin Allah, amma duk da haka nan mumini guda ɗaya ya fi. Amma duk da haka mutum ya zo ya ɗau doka a hannun shi ya kashe matar aure babu gaira ba dalili. Mai girma ciyaman na local government, ina roƙonka, wa'innan bayin Allah jami'an tsaron nan da Allah ya nufa aka ɗora masu alhakin jagoranci, wallahi suna iyakar ƙoƙarinsu. A DPO mu na Rigacikun yana ƙoƙarinsa, DPO mu na Mararraba haka, haka shi ma DPO da aka kai Rigasa, dukansu gaba ɗaya kowa yana iyakar ƙoƙarinsu. Amma abin da muke roƙo, a ƙara taimakonsu da shi, a ƙara ba su kayan aiki, kuma a riƙa ba su haƙuƙuwansu. Kuma don Allah, don girman Allah, in wata damuwa ta samu wani jami'in tsaro, don Allah a kula da shi, a kula da zuri'arsa. Babban abin mamaki yanzu wannan abin da ya faru, ai irin shi ya faru a Kano, aka kashe DPO Rano ba da daɗewa ba. A Rano bai fi wata 6 ba tsanani. To Allah ya sawaka, ba fata nake ba, yanzu inda irin wannan ya faru akan DPO nan na Mararraba, ana cewa ya rasu, idan yana gidan gwamnati, a ranar da ya rasu kashe gari wani zai fara sa tsama da tsanani a fitar da iyalan shi, shi a sa 'ya'yan shi a ciki. Kuma a shekara 5, 6, 10 ba a biya shi haƙuƙuwansa ba. Iyalansa su zauna da batun karatunsu na addini da karatunsu na boko ya tsaya cik, inda ma za su koma su zauna haya ya gagara. Don Allah, don girman Allah, muna roƙo ga hukuma a kula da waɗannan abubuwa, kuma a ɗau matakai a ba su kayan aiki, kuma a taimaka kamar yadda Sarkin Soba zai faɗi, in za a yi providing ɗin duk daga nan a ce a ba kowa ɗan sanda ɗaya, ba za a samu ba a local government. A yawaita ɗaukar jami'an tsaro, a kuma providing nasu, kuma ga siyasa nan gabanmu, kuma 'yan jami'an tsaron nan duk ƙalubalen nan galiban a kansu yake. To don Allah, don girman Allah, a ba da reinforcement, a ƙara masu ƙarfi, a ba su kayan aiki yadda za su iya kare kansu da kare ma'aikatansu da kuma kare al'umma. In an yi haka, an taimaka. Mai girma ciyaman, muna godiya ƙwarai, mai girma hakimi da sauran hakimai, masu girma dagatai da masu unguwanni da jami'an local government, duka muna godiya ƙwarai da Allah ya nufa aka taru kamar haka don yi jimamin wannan abu da ya faru da yin ta'aziyar wannan baiwar Allah. Da fatan mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya ji kanta, ya gafarta mata, ya mata rahama. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna tawassuli da sirrin da ke ƙunshi a suratul Fatihatul Kitab. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu, Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'armu, Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu, Allah ka hana mu ganin bakin cikin duniya da na lahira. Bukatocin.
Mu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyinmu Allah ka kau da su daga gare mu. Fitintunin da yake faruwa na bandit da 'yan masu informer da sauran abubuwa miyagu, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan abubuwa. Allah ka zauna mana da arewacin ƙasar nan lafiya. Allah ka zauna mana da wannan jiha lafiya, wannan ƙaramar hukuma Allah ka zauna da mu lafiya. Allah ka kawo mana ƙarshen wa'innan fitintunu. Wannan shugabanni da Allah ya nufa suka haɗa kansu suka kira wannan taro na gaggawa don kwantar da wannan fitina da neman mafita, Allah muna roƙonka ka ba su ladan da kake ba shugabanni. Allah ka zaunar da mu lafiya. Da girma gwamnan jihar Kaduna, muna da tabbacin wannan abu ya je kunnensa. Muna roƙon Allah ya ba shi ikon ɗaukan matakin da ya dace. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, muna da tabbacin wannan abu ya je kunnen shi. Allah ya ba shi ikon ɗaukan matakin da ya dace. Director na DSS na jihar Kaduna, muna da tabbacin wannan magana tana gaban shi. Waɗannan shugabanni da aka ɗora ma amana a wannan jiha, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya ba.